Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Likafa ta ci gaba, Adam Zango zai yi wasa a ƙasar Faransa. Shahararren jarumin nan na Kannywood kuma mawaƙi Adam Zango zai tafi ƙasar Faransa domin halartar naɗin sarautar da za a yi wa wasu Hausawa mazaunan ƙasar, inda kuma ake sa ran zai yi wasa a wajen taron. Kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito, Zango zai yi waƙa a taron da za a yi ranar 23 ga watan Yuni na 2018, wanda zai samu halartar Hausawa daga ma wasu daga cikin ƙasashen Turai. Ina murnar sanar da ku masoyana cewa an gayyace ni zuwa naɗin sarautar wasu muhimman mutane da Hausawa mazauna ƙasar Faransa za su ɗauki nauyin gudanarwa. Za a karrama mutane da dama daga ƙasashen kamar Chad, Jamhuriyar Congo, Ghana da kuma wasu ƙasashen Turai. Kuma ina daga cikin waɗanda aka gayyata domin in yi waƙa a wajen taron, in ji shi. Masoya jarumin sun yi ta tururuwa zuwa shafinsa na dandalin sada zumunta na Instagram don taya shi murnar wannan karamci da aka yi masa tare da yi masa fatan alkhairi. Zango na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi fice wajen waƙoƙin Hausa, wanda hakan ya sa wasu ke yi masa laƙabi da Davido na Arewa, inda suke kwatanta shi da shahararren mawaƙin Najeriya, Davido. Baya ga haka, Zango ya samu nasarori sosai a matsayinsa na jarumin fim da kuma mai shirya fina-finai. Wasu daga cikin fina-finansa da suka yi farin jini sosai sun haɗa da Basaja da Gwaska. A shekarar 2016, Zango ya samu rashin jituwa da jaruma Rahama Sadau, inda suka yi ta musayar maganganu, amma daga baya Sadau ta shaidawa majiyar Naji.com cewa tuni sun shirya da Zangon. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.